إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 28 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan uku miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu cikin littafin Allah mai tsarki a cikin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 238 cikin tafsirin wannan sura, inda ba mu gushe ba cikin tafsirin aya ta 267. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Allah subhanahu wataala ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka tsuruwuta, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da abin da muka fito muku da shi daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku nufaci mummuna daga cikinsa ku ce daga nan za ku ciyar, walastum bi akhidhihi, alhalin ku ba masu karɓarsa ba ne in an ba ku, illa an tughmidu fihi, sai idan za ku rintsa ido. Wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid, ku sani lalle Allah mawadaci ne shayabo. Mun fara tafsirin wannan aya kuma mun yi nisa a cikin tafsirinta da muka faɗi wannan aya tana kira ga muminai cewa su fitar da zakka daga abubuwan da suka nema na dukiya ta hanyar sana'a ko aikin hannu, da kuma abin da suka noma wanda ake fitarwa da zakka. To a cikin ƙarƙashin bayanin faɗar Allah subhanahu wata'ala, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ku fitar da zakka daga abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa. Cikin mun faɗi cewa mazhabar Abu Hanifa yana ganin cewa dukkan wani abin da zai fito daga ƙasa dole a fitar masa da zakka. Wannan mazhaba ce da shi yake banta da ita tsakankanin sauran mazhabobi, wanda hatta wato almajiransa manya guda biyu, Abu Yusuf da Muhammad ibn al-Hasan, sun saba masa game da cewa mabunƙusa ƙasa kamar kayan miya za a fitar musu da zakka, sun saba masa a nan. A bisa fahimtar Abu Hanifa da Allah subhanahu wataala ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ce dukkan wani abin da Allah ya fitar muku da shi daga ƙasa ku ba da zakkarsa. To a bisa wannan fahimta ta shi Imam Abu Hanifa, za a iya cewa dukkan wasu ma'adanai da aka tono a ƙarƙashin ƙasa da wata tsohuwar ajiya da aka tsinta a cikin ƙasa da ainihin ɗanyen man fetur da shi man fetur ɗin kansa da gas Duk za a fitar musu da zakka saboda sun shiga ƙarƙashin wa mimma akhrajna lakum min al-ard, daga abin da muka fito muku da shi daga ƙasa. To da aka in aka dubi abin da ya shafi fetur, ɗanyen man fetur da shi ma wanda ba ɗanyen ba, wato tataccen man fetur da gas, wannan idan ya zanto dukiya ce ta ƙasa, to wannan dukiya ce ta baitul mali, ba a fitar mata zakka. Don abin da ya zama dukiya ce ta kowa da kowa, to wannan babu zakka a cikinta. Saboda haka in na gwamnati ce to babu zakka. Amma yayin da ya kasance a dukiya ce ta wani mutum da ya mallaka, kamar yadda muka sani cewa akwai waɗanda yanzu haka suna da rijiyoyin man fetur nasu na kansu, to waɗannan za su yi zakka ko ba za su yi zakka ba? In za su yi zakka, wace irin zakka za su fitar? Za su fitar da zakka ce irin ta abin tsuntuwa wanda aka tsince shi a ƙarƙashin ƙasa, ko za su fitar da zakka ce irin ta shuke-shuke, wato kayan amfanin gona, ko kuma za su fitar da zakka irin zakkar dukiya da ake fitarwa? To nan malamai sun yi saɓani, wasu kai kiyasin zakkar irin wannan man fetur da abin da za a haƙo a ƙarƙashin ƙasa na ainihin sauran ma'adanai, suka yi kiyasinsa da arrikaz. Arrikaz shine tsohuwar tsintuwa da aka yi, wani dukiya ce da aka binne ta tun lokacin jahiliya take ƙarƙashin ƙasa. Wani ya zo yana haƙar rijiya ko yana haƙar duwar watsu da zai yi gini da su, sai ya ci karo da wannan dukiyar. To wannan ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira da Imam al-Bukhari ya fitar yake cewa wa fir rikazil khumus, irin wannan tsintuwar da za a yi ta bazata, to wanda ya yi ta zai fitar da khumusi, wato zai ba da 1/3 sadaka, 1/5 sadaka, sauran kuma ya je ya ci, Allah ne ya bashi. To wasu suka ce to shi ma irin wannan da za a haƙo irin su man fetur da sauransu, to su ma a yi musu irin wannan zakkar. To wannan ƙaulin yana da rauni, wannan ƙaulin yana da rauni saboda shi wanda ya tsinci dukiyar tsintuwa ta jahiliya ba zuwa yayi yana ta haƙa domin ya tsince ta ba, shi wani abu can ya kai shi yake yi garin haka ya tsince ta, ko yana haƙa rijiyarsa da ya amfana da ruwa, ko kuma yana haƙa ƙasa don ya tono wasu duwar watsu ko wani abu, sai ya ci karo da wannan. Kaga ba ita yake wahalar ba, ko ya tsince ta ko bai tsince ta ba, shi daman buƙatar sai wannan haƙan. Saboda haka kaga a yi ƙiyasin ta da wanda zai zo ya haƙa saboda ya samo wannan arzikin, da kuɗin da zai kashe, da wahalar da zai sha, da ma'aikatan da zai ɗauka, a yi ƙiyasin wannan akan abin da kawai tsuntuwa ce haka ta zo ma mutum ballabadin. To kaga wannan ƙiyasi ne ma alfarik. Saboda haka a ce wanda yake da rijiyar man fetur duk abin da ya sayar sai ya ba da 1/5, wani akwai yawa ƙwarai da gaske. Ce a duk miliyan 5 zai ba da miliyan 1, kaga akwai yawa a ciki. Haka wannan kiyasi ne wanda yake ba yana da rauni sosai. To wasu kai kiyasin sa da kayan amfanin gona da mutum yake nomawa. To shi ma wannan in ka ɗauki wannan kiyasin, to sai ka bambance kenan tsakanin man fetur ɗin da aka same shi ba tare da an sha wata wahala ba da wanda aka same shi bayan an wahala sosai. Kun san a cikin man fetur wanda ake samun shi sama-sama a sama-saman ruwa, akwai wanda sai an yi wato tono can ƙasar ruwa sosai a same su, akwai wanda sai a cikin duwatsu ma har an fasa duwatsu ake samun sa, kamar irin man fetur ɗin ƙasar Amerika, man fetur ne mai wahalar samu, kuɗin da ake kashe masa ba za a iya mayar da su ba. Saboda haka suna dai haƙa ne don kada a ce su ba su haƙo man fetur, amma ba wahalar banza ce ake sha, saboda kuɗin da ake kashe wa kowace lita in aka ce za a sayar da shi ba zai sayu ba, saboda duwatsu ne ake fasawa sannan a samo shi, sai an fasa duwatsu an je ƙasa sannan a samo shi. To kaga irin wannan aka ce kuma bayan ka gama haƙowar a yi maka lissafi kuma ka fitar da zakkarsa, kaga wannan akwai wahala sosai, abin da ba zai yiwu ba. To ita shi kayan amfanin gona an sani cewa akwai bambanci tsakanin wanda za a yi noman damana da wanda za a yi noman rani. Noman damana ba ya da wahala kamar noman rani, shi yasa aka ce shi wanda sama wato ruwan sama ne ya shayar da shi, fi ma saqati sama al-ushur, aka ce a ba da 1/10. Wanda kuma baye aka shayar da shi, to shi kuma wanda aka ce nisful ushri, zaka ba da 1/20.
1 bisa 20. To kaga in aka yi kiyasin man fetur kenan, sai a ce akwai man fetur ɗin da za a bayar da zakkarsa ushuri, akwai wanda za a bayar da zakkarsa nisful ushuri. To shi ma wannan kaga yana da rauni. To akwai wanda suka yi kiyasin sa da annaqdain. Annaqdain su ne abin nan kuɗaɗe, cewa yadda ake lissafin kuɗi a fitar masa da zakka, to haka nan za a yi lissafin shi wannan man fetur ɗin, abin da aka samu sai a yi masa zakka. To wannan ya fi kusa da ya fi zama daidai, kuma shi ne ya fi inganci, cewa a yi masa zakka irin ta dukiya, kamar kadara, zakkar kadara. Saboda haka idan mutum ya haƙo abin da ya haƙo ya samu, ya so duk shekara zai fitar ma da wannan dukiya da ya tara ta hanyar wannan haƙa, zai fitar mata da zakka. Kuma ita ma hatta ya hula alaihi alhawl. Saɓanin zakkar rikaz, abin da mutum yake fitarwa na kuɗin da ya tsinta a ƙasa, shi baya buƙatar hawalan alhawl, sai ba sai shekara ta yi ba. Da zarar ya tono kuɗin ya tsinta, to nan take zai fidda 1 bisa 5 ya bayar, ba sai ya jira shekara ta yi ba. Kuma shi baya buƙatar nisabi. Duk abin da ka tono, mimma qalla minhu aw kathur, da yawa ko kaɗan, to zaka fitar da 1 bisa 5 ɗin nan. Kaga ya sha bamban da zakatun naqdaini. Haka nan su ma ita ma zakka ta kayan amfanin gona, duk da tana da nisabi, amma kuma ita ba a sharɗanta hawalan alhawl, cewa wa atu haqqahu yawma hasadihi, da zara aka girbe shi to shikenan sai a fitar masa da zakka. To in muka ce da su za mu yi kiyasi, kaga ba buƙatar hawalan alhawl. Amma in muka ce za mu yi kiyasin sa da dukiyar da ake da mutum yake da ita, kamar kadarori da yake da ita, da yake da su, to kaga shi ma yana buƙatar sai na farko ya kai nisabi, wanda ba a magana mutumin da yake daga rijiyar man fetur, kaga ba a magana da ya kai nisabi bai ko kai nisabi ba, dole zai kai nisabi. Sannan hawalan alhaul, duk shekara ne zai fitar, ba duk sanda ya haƙo ya fitar ba. Duk shekara zai yi lissafin abin da yake da shi, sai ya bayar da kaso 1 bisa 40 na abin da yake da shi, ko 2.5. To sai na Allah subhanahu wata'ala ya ce min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Idan muka dubi wannan jumla, Ubangiji subhanahu wata'ala da yayi maganar abin da kuka tsuruta, abin da kuka nema ta hanyar sana'ar hannu ko ta hanyar kasuwanci, sai Allah ya jingina neman zuwa gare mu, ya ce ma kasabtum, abin da kuka nema, wato ku da kanku kuka yi. Amma da aka zo maganar fito da abu da ƙarƙashin ƙasa, sai Allah ya jingina wa kansa, to mimma akhrajna lakum, da abin da muka fitar muku. Ma kasabtum aka jingina aikin zuwa gare mu don a nuna cewa akwai abin da yake makduri ne, wato bawa yana iya yin sa. Akwai aikin da Allah subhanahu wataala ya bawa bawa damar aikatawa da kansa. Akwai kuma wani aikin da ya fi ƙarfin makdurin bawa, bawa ba zai iya yin sa ba, sai dai kawai ya zira wa Allah subhanahu wataala kudurarsa, ikonsa ido, shi kuma Ubangiji subhanahu wataala shi zai masa. To sai Ubangiji sai ya rarrabe abubuwa guda biyu, sai ya ce mimma kasabtum, bai ma ce mimma aksabna lakum ba, sai ce mimma kasabtum, da ya nuna cewa kuma kuna da naku abin da kuke iya yi, Allah ya ba ku iya wannan ikon, kuna iya yi da kanku. Sannan wa mimma akhrajna lakum min al-ard, abin da muka fito muku da shi daga ƙasa, ke nuna cewa bawa idan yayi shuka, to kuma wannan fito da shukar ta yi amfani, wannan kuma aikin Allah ne subhanahu wataala, bawa ba ya da katabus anan. To wannan yana raddi ga masu aqidar Jabriya da masu aqidar Qadariyya. Masu aqidar Jabriya waɗanda suke ganin cewa bawa ba shi da wani katabus, duk wani motsi nashi kawai aikin Allah ne. To kaga wannan yayi musu raddi da aka ce mimma kasabtum, an nuna bawa ma yana da wani kasbi nashi na kansa, yana da wani abu da zai aiwata da kansa. Sannan kuma yayi raddi ga 'yan Qadariyya waɗanda su kuma suke cewa duk wani motsi da bawa yake shi yake wa kansa, babu wani abu na ƙudurar Allah a ciki. To kaga shi ma faɗar Allah saboda mimma akhrajna lakum min al-ard ya nuna cewa akwai abubuwa da suke tattare da bayi wanda ba yin su ba ne, aikin Allah ne. Saboda haka raddi ne ga duka waɗannan ƙungiyoyi guda biyu waɗanda suka karkace. Allah ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku nufi mummuna daga cikin abin da kuke da shi ku ce daga ciki za ku ciyar, wato kada ku ce daga ciki za ku bada sadaka. Wato kana da abubuwa masu kyau da marasa kyau, ka amfanin gona ne Ko ainihin wani abu ne wanda yake na amfani, akwai mai kyau akwai mara kyau, tufafi da makamantansu, sai ka ɗauki mara kyan ka bayar ka riƙe mai kyan. To wannan baya daga cikin adalci. Abinda Allah subhanahu wataala yake so ka bada mai kyau wanda kai ma idan an baka irinsa zaka so. Al-khabith, galibi kalmar al-khabith tana nufin wanda ya kai matuƙa ga lalacewa, abinda ya kai matuƙa ga lalacewa shi ake kira al-khabith. Akasinsa shine at-tayyib, wanda ya kai matuƙa ga kyau. To shine Allah ce wala tayammamul khabitha, kaga yana nufin kada ka nufi wani abin da yake ya lalace sosai, kai kanka da za a baka ba za ka so ba, ka ce shi za ka ɗauka ka bayar. Abinci ya lalace ba wanda zai iya ci, kai kanka in baka yadda ka ci ba, ka ce shi za ka yi sadaka da shi. Tufafi sun tattake sun mutu, kai kanka ba za ka iya sa su ba, ka ce su za ka ɗauka ka bayar. Saboda kalmar khabith tana nufin wanda ya kai matuƙa ga lalacewa. Sannan akan yi itlaqin khabith ana nufin haram, duk wani abin da yake haram, ko kuma almustaqdar, duk wani abin da ake kyankyamin sa, kamar yadda Allah ce wa yuharrimu alaihim alkhaba'ith. Allah yana haramta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramta musu dukkan wani abin da yake mai muni. Wato mahallin hanin anan shine mutum ya zanto ya ware abu mara kyau ya ce shi zai bayar. Ba wai ana hana cewa idan zai bayar ba ya bayar da wani abu mai kyau da mara kyau a haɗe, ba wani aka hana ba. Tana yi wa abin da kake da shi gaure yake, akwai mai kyau, misali dabino ne zaka bayar, a ciki akwai wanda yake mai kyau ne, akwai kuma wanda ya dan fara lalacewa. Sai ka iba kawai ka abin da sa kwano, sai ka iba sai ka bawa mutum, kaga anan ka bashi mai kyau da mara kyau a haɗe. To wannan ba shi aka hana ba. An tatayammama al-khabitha minhu, a ciki ka dinga zaɓe mara kyan, ka sa kwanuka biyu kana zaɓe mara kyan kana jefa a kwano ɗaya, kana zaɓe mai kyau kana jefa. In ka gama zaɓe mara kyan sai ka kirawo almajiri ka bashi, ko ka kira mabuƙaci ka bashi, wanda shi aka hana. Amma in ebowa kai da mai kyan da mara kyan ka iba ka bashi, wannan baya cikin abin da aka hana, musamman ma a cikin zakkar da take ta wajibi. Domin in aka ci zakka ce ta wajibi, ka yi amfanin gona za ka fitar da zakka, ana kallon abin da ka noma ne gaba ɗaya, da wanda ya yi kyau da wanda ma bai yi kyau ba, duka ake kallo a yi maka lissafi. Saboda haka in ka tashi kai ma a haka za ka dumbuza ka bayar, ba za a ce in ka tashi bayarwa ba sai ka waro mai kyan ka bayar, tunda ai da aka tashi maka lissafi ba mai kyan kaɗai aka lissafa maka ba, duka amfanin gonarka aka kalla aka lissafa maka. Akwai hadisi a cikin sahihaini da Muwatta na Imam Malik, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya tura wani daga cikin sahabbansa tattaro haraji zuwa Khaibar. An san cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mutanen Khaibar, Yahudawan Khaibara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci su da yaƙi. An san cewa daga lokacin dukkan abin da suka mallaka ya zama ƙarƙashin musulmi, ya zama na musulmi, sun ci ganimarsa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a bar musu gonakinsu su noma, amma da sharaɗin in sun noma da abin da suka samu rabi nasu, rabi kuma za su kawo shi Madina. Wannan shine yarjejeniyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutanen Khaibar akan gonakinsu bayan ya ci su da yaƙi. Za su noma gonakinsu, amma duk amfanin da aka samu za a raba biyu, rabi su riƙe, rabi kuma su aiko shi Madina a raba wa musulmi. To sai ya aika wani daga cikin sahabbansa don ya je wannan lissafin lokaci yayi domin ya karɓo abin da yake na dabinan da aka samu a wannan shekara domin ya dawo da shi Madina. To da ya je ya dawo sai ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dabino mai kyau. Ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam dabino mai kyau, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, a kullu tamri Khaybar hakaza? Kana nufin dukkan dabinan da aka samu a Khaybar haka yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron ya zanto ya zaɓe masu kyan ne ya kawo Madina ya bar musu mara kyau. Kaga adalcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Karo waɗannan Yahudawa ne sun shirya masa makirci iri-iri, ya ci su da yaƙi, amma bai hana musu gonakinsu su noma ba. Kuma bayan ma an yi yarjejeniya za a riƙa ba da rabi, wani ya je ya zo da dabino mai kyau. Annabi sai ya ji tsoron kada ya zanto ya zaɓe masu kyan ne ya kawo a matsayin rabon mutanen Madina, sauran kuma ya ban musu kwashi kwarab. Saboda haka sai Annabi ya tambaye shi, a kullu tamri Khaybar hakaza? Ce dukkan dabinan da ka bari a Khaybar haka yake?
Sai ya ce da shi la wallahi ya Rasulullah, ba haka yake ba. To amma sai ya gaya masa ya aka ya samu wannan. Sai ya ce inna lana'khudhu as-sa'a min hadha bis-sa'aini, ce mukan ɗauki namu wanda muke ya shigo ka san mu mara kyau, sai mu ba da sa'i biyu, sai a ba mu sa'i ɗaya mai kyau na daga wannan. A sa'i biyu namu sai a ba mu sa'i ɗaya mai kyau, ko mu ba da sa'i abin nan biyu sai a ba mu sa'i uku, abin nan mu ba da sa'i uku sai a ba mu sa'i biyu mai kyau. Haka muka riƙa yi. To duk da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ma da kai ba daidai ba ne, domin an shiga a nan an yi ribal fadli. Abu ubuwa in suka zanto jinsi ɗaya ne to ba a musanyan su bit tafadul, ba a musanyan su ɗaya ya fi ɗaya, ko da kuwa ɗaya ya fi ɗaya kyau. Ya ce to wannan ma da kai ba haka za ka yi ba, kada ka sake yin haka, la taf'al, kada ka sake yin haka. Bi'il jam'a bid darahim, in ka tashi ka sayar da mara kyan da kuɗi, ka samu mai so yana so zai saya, sai ka sayar masa, karɓi dirhami, ka karɓi kuɗi, kai kuma sai ka je ka sayi mai kyan da kuɗi. Kaga a nan ba a yi musanyen abu da jinsinsa ba, saboda haka nan musanye ne da kuɗi, babu komai. To a shahid a ciki faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce a kullu tamri Khaybar hakaza, yana nuna cewa idan aka tashi karɓar zakkar kayan amfanin gona ba a cewa za a ware masu kyau kaɗai su za a karɓe wa mutum, a'a, za a karɓa ne bil jumla, zai dumbuzo ne a ce to kawo wannan, kawo wannan, daga ciki mai kyau da mara kyau duk a haɗo. Kawai amma ita shi zakkar dabbobi ita wannan zai yi wahala a yi wannan, sai dai kawai a ce a karɓi al'ausat, tsaka-tsaki, ba wanda ya fi kowanne tsada ba, ba kuma wanda ya fi kowanne ya mushewa ba. Shi aka yi iyaka wa kara'ima amwalihim. Saboda haka ba a karɓa wanda ya fi kowa, wacce dabba da tafi kowace ƙoshi, tafi kowace cika, ana karɓar tsaka-tsaki, ba za a karɓi kuma ƙanjamammiya ramammiya ba, ita ana karɓar tsaka-tsaki ne. Allah ce walastum bi akhidhihi, ku in an ba ku fa ba karɓa za ku yi ba, amma ku ce ku za ku ɗauka ku ba mu wani, illa an tughmidu fihi, sai in za ku rintsa ido, wato ku in an ba ku ba za ku karɓa ba, sai dai in kawai za ku yi kawaici ne, ku yi kawaici ku karɓa, amma ba wai dan kuna so ba, saboda ku nuna ma ba kwa so sai ku rintsa idon ku, saboda ba kwa son ku kalle shi saboda rashin, wato saboda lalacewarsa. To haka nan shi ma Ubangiji subhanahu wataala in kun tashi sai ku yi masa kyauta da abin da kuke ganin yana da kyau, ko ma inda za a ba ku irin wannan ba ku fi ƙarfinsa ba za ku karɓa, domin inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sannan Allah subhanahu wataala ce wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid, kuma ku sani Allah subhanahu wataala mawadaci ne shayabo. Wannan kamar dajiya ce Ubangiji subhanahu wataala yayi na dukkan abin da ya riga ya gabata a cikin wannan ayar, aka buɗe ita wannan dajiya da kalmar i'lamu, ku sani, domin a jawo hankalinsu don su fahimci cewa wannan labarin da za a bayar ko abin da za a faɗa na cewa Allah mawadaci ne shayabo wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaskiya, kamata su saurare shi. Ko kuma an yi jan hankalin ne domin kamar waɗanda ake magana da su, waɗanda ake gaya musu cewa kada su ciyar da mummuna lokacin da suka tashi ba da sadaka, su bayar da wani abu dan Allah, kamar ana nuna musu kamar ba su sani ba, to yanzu su sani, kamar ba su san cewa ba a yin haka ba, to yanzu su sani, su sani kuma cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba komai yake karɓa ba, yana karɓar abin da shi ma mutum in an bashi zai yi godiya ya ji daɗi. To shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala mawadaci ne kuma shayaba ne, yana gode ma wanda duk yayi abu dan shi, kuma sannan shi kuma ana gode masa saboda sifofinsa na kamala. Allah subhanahu wata'ala ya ce da su ku sani ya ku mutane, Allah subhanahu wata'ala ganiyun mawadaci ne, ba ya da buƙatar ku, ba ya da buƙatar ayyukanku, daga ciki har sadakar da kuke yi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana umarta ku da ku yi sadaka ne ba dan buƙatarsa ba, shi bai da wannan buƙata. Yana umarta ku ne da wannan sadakar domin rahama gare ku, domin ku ya tausaya muku, domin ku ne za ku amfana da abin da kuka bayar sadaka. Domin in kuka ba da sadaka, wanda yake mabukaci daga cikin ku zai samu abin da zai amfana da shi, mai rauni zai samu abin da zai ƙarfafa da shi, ku kuma Allah subhanahu wataala ya sakanka muku akan wannan abu da ya baku. Kuma ku sani Ubangiji subhanahu wataala shaya ba ne, yana da sifofi na kamala, yana da ayyuka wanda suke cike da hikima, Yana da maganganu wanda suke cike da gaskiya. Saboda haka duk abin da yake na Ubangiji subhanahu wata'ala ne, to wannan abu ne na yabawa. Haka nan shari'arsa ce cike take da hikima da adalci. Haka nan ƙaddararsa cike take da adalci, yana daga cikin wadatarsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda ake yi wa yabo a koyaushe. Yana daga wannan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake umarta ku da shi na kyawawan abubuwa waɗanda idan ku yi za a yaba muku, da ɗabi'u masu kyau waɗanda idan kuka sifantu da su nan ma za a yaba muku. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake yaba ma wanda ya cancanci yabo. Shi yasa yayi wa annabawansa yabo, yayi wa salihai yabo daga cikin bayinsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa:
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shaydan shine yake muku alkawari ko yake tsoratar da ku talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, yake umarta ku da alfasha. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu. Allah kuma yana muku alkawarin wata gafara ta musamman daga wajensa. Wa fadlan, yana muku alkawarin wata falala. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani. Wato munasabar wannan ayar shine bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kwadaitar da bayansa akan su ciyar da abin da yake mafi kyau na daga abin da suka mallaka, ya kuma wato kwadaitar da su akan wannan, ya kuma sanar da su cewa shi shayaba ne, mawadaci ne shayabo. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala a nan yake gargaɗin su da kada su yarda su miƙa wuya ga waswasin shaiɗan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwadaitar da su a cikin wannan aya akan ciyarwa da lafuzza waɗanda suke gaya cikin balaga da kalmomi waɗanda suke cike da ma'anoni masu kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana wanda yake kiranka zuwa ga rowa da wanda yake kiranka zuwa ga ciyarwa. Ya bayyana da me yake kiranka, ya bayyana kuma sakamakon kiran da yake maka. Ya bayyana mai kiranka zuwa ga rowa da wanda zai kira ka kuma zuwa ga gafara ta Ubangiji da ciyarwa dan Allah. Ya kuma bayyana menene sakamakon wannan kiran, sannan da wani irin salo yake yi wajen kiran naka. A cikin wannan aya duk Ubangiji ya yi wannan. Allah ya ce: ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, wato shaydan ne ya'idukum ay yukhawwifukum, yana tsoratar da ku talauci ya ku mu'minai, yana tsoratar da ku cewa idan kuka bayar da dukiyarku sadaka dan Allah za ku talauci. Yana wato saƙa muku tsoron talauci nan gaba, cewa duk sanda za ku ɗauki abin da kuke da shi mai kyau ku bayar, to shikenan za ku zo wata rana ku rasa. Yana jefa wannan a cikin zukatan waɗanda suka riga suka karɓi kiran shaiɗan. To idan ya suranta muku wannan rowa a cikin zuciyarku, ya suranta muku wannan, wato ya sa muku wannan tsoro a cikin zuciyarku, shikenan sai ya ƙawata muku abin da yake kuma mummuna, shine rowa. Sai ya ƙawata muku mummunan abu shine rowa, wanda cewa ya amurkum bil fahsha, sai kuma umarce ku da alfasha, wato mummunan aiki wanda daga ciki akwai rowa, domin ku riƙe abin da kuke da shi, kada ku ciyar don neman yardar Allah. A nan kalmar alfasha kalma ce da take ta ƙunshi dukkan wani abu mai mara kyau, daga ciki har da ita kanta rowa ɗin ta shiga ciki, tana daga cikin munanan ayyuka wanda shaiɗan ne yake yi wa ɗan adam tasiri da shi. Wannan aya tana nuna cewa shaiɗan yana da tasiri wajen ɓatar da ɗan adam, yana da tasiri ya sa shi ya yi abu, yana da tasiri ya hana shi yin abu, yana da tasiri ya sa shi ya yi laifi, kamar wanda zai ƙawata wa ɗan, yadda zai ƙawata wa ɗan adam da zina har ya je ya auka mata.
Yana da tasirin yadda zai hana shi yin wani abu, ta yadda zai nuna masa wato illar abin da zai yi mai kyau, ya nuna masa yana da illa, kuma ya ƙawata masa wani mummunan abu kamar rowa ya sa shi ya yi, nuna masa cewa in ya ciyar zai yi talauci, saboda haka in ya riƙe dukiyarsa bai ciyar ba to zai zanto ya tara dukiya mai yawa. To sai ya masa wannan, sai haka sai ya ƙi yin abin da Allah subhanahu wataala yake so ya yi. Allah ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah kuwa yana muku alkawarin wata gafara ta musamman daga wajensa da falala. Wato Allah subhanahu wataala yana muku alkawarin zai sitirta muku zunubanku, domin al-ghufran ko al-maghfira tana nufin abin da kai na laifuffuka Allah subhanahu wataala ya sitirta maka shi, daga ciki har abubuwan da za ka yi na laifuffukan da baka sani ba, ya yafe muku, ya bar kama ku akan abin da kuka yi na laifuffuka saboda abin da za ku bayar na sadaka fi sabilillahi. To kaga wannan yana fuskantar abin da shaidan, shi shaidan yana umarni bil fahsha, Allah kuma yana alkawarin zai musanya wa bawa abin da ya ciyar dan shi. Duk abin da ka bayar dan Allah subhanahu wataala, to Ubangiji subhanahu wataala kuma shi zai musanya muku. Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar to Allah zai ba ku madadin sa, kuma Allah shine fiyayyen mai azurtawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasa sadaqatun min mal, sadaka ba za ta taba tauye dukiya ba. Hadisi ne sahihi cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi alkawari yake yi muku na cewa duk abin da kuka bayar dan shi to zai musanya muku da madadinsa, kuma zai ba ku gwaggwaban lada duniya da lahira. Sabanin abin da shi kuma shedan yake ƙawata muku, yake zayyana muku a cikin zukatanku, yake saka muku na cewa ciyar da dukiyarku za ta sa ku talauci. Don haka a nan kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa shaydan yad'uhum ila al-bukhli wa alladhi yad'uhum ila al-bukhli wash-shuh huwa shaytan, wanda yake kiransu zuwa ga ruwa da mammako shine shaydan. Wa akhbara anna da'watahu hiya bima ya'iduhum bihi. Allah ya ba mu labarin cewa kiraye-kirayen shaidan da yake musu shine alkawari ko tsoron da yake ba su na cewa za su yi talauci in anfaqu amwalahum, in har za su ba da dukiyoyinsu dan Allah. To malam yake cewa wannan shine galibin abin da yake hana mutane bayar da abin da suke da shi dan Allah, duk da cewa suna da wadatar da za su iya bayarwa. Wannan shine al-ghalibu ad-da'i al-ghalibu ala al-khalqi, ce shine mai kiran da yafi galaba akan zukatan mutane. Fa innahu yahummu bis sadaqa, zaka samu mutum yayi niyyar zai ba da wani abu dan Allah, fa yajidu fi qalbihi da'iyan yaqulu lahu, sai riƙa jin wani kamar a zuciyarsa ana gaya masa, mata akhrajta hadha da'atka alhajatu ilai, in dai zaka ba da wannan wata rana kuma sai kaga kana buƙatar abinka. Waftaqarta ilaihi, wata rana sai ka ji kana son kayanka bayan ka bayar. Ya riƙa gaya masa cewa imsakuka iyyahu khairul lak, ka riƙe kayanka yafi maka, kada ka zama kai ma wata rana baka da shi, amma adana kayanka dan gobe, ci aje kayanka dan gobe. Ka san wannan sai mata za a tara abu ba amfani da shi a ce ai dan gobe, goban kuma ta ki zuwa, a yi ta ajiya, a yi ta ajiya, ta gama amfani da ishi ba komai zai mata ba, amma sai ta je ta sa wani abu ta kulle, ta rufe, ta aje, ta tara abubuwa a gidanka, ta cika maka gida da kare rikici. To duk shedan da yake kawo wannan. To idan ya kawo masa wannan a tunaninsa, ya suranta masa wannan, shikenan sai amarahu bil fasha, sai umarce shi da alfasha. Wasu malaman suka fassara alfasha a nan da albukhl, rowa. Suka ce duk inda alfasha ta zo tana nufin dukkan wasu munanan ayyuka, in banda nan ne take nufin rowa kadai. Amma dai magana sahihiya shine alfasha a nan tana nufin dukkan wani abu mai mummuna, daga ciki har da ita kanta rowar. Wa hiya al-bukhl alladhi huwa min aqbah al-fawahish, rowa da tafi kowace, wato tana daga cikin mafi munin alfasha. To saboda haka a nan za mu ga akwai alkawari na shaidan Kuma akwai umarni na shaiɗan, akwai alkawarinsa na tsoratar da mutum da yake da talauci, sannan kuma akwai umarninsa da yake da ainihin ruwa. Saboda haka mala ya ce wa huwa kadhibu fi wa'dihi, in ya alkawari, alkawarinsa na ƙarya ne, tsoratarwar da tasa da take yi tsoratarwa ce yake yi, tsoratarwa ce ta ƙarya. Algharrul fajiru fi amrihi, sannan mayaudari ne, sannan fajiri ne cikin umarni da yake bayarwa, cewa yana umartar mutane da alfasha, wannan umarni ne na fajirci, na yaudara. Falmustajibu li da'watihi maghrurun makhdu'un maghmun, duk wanda ya ansa kiran shedan anan to ya zama yaudararre, ya zama wato rudadde, yaudararre kuma asararre. Saboda haka ya yaudar kansa, ya rudi kansa, kuma sannan ya yi asara. Domin wannan shine aikin shedan, ya zira mutum, ya ruɗe shi, ya masa alkawarin ƙarya, daga nan kuma sai ya jefa cikin ramin halaka. Dallahu bi ghururin thumma awradahum innal khabitha liman walahu gharraru. Cewa gharrahum, wato dallahu bi ghururin, ya zira su da rudinsa, thumma awradahum, sannan ya jefa su cikin halaka. Innal khabitha liman walahu gharraru, lalle shaydan, duk wanda ya bi shaydan, to wannan ya wato shaydan mai yawan rudu ne ga duk wanda zai bi, mai yawan ruda ne ga duk wanda zai bi shi. Mala yake cewa kuma alkawarin shaidan da yake yi masa da tsoratar da shi talauci da yake yi, wannan fa ba kakka ɗauka wai tausayinsa ne yasa yake haka, ko nasiha ce ta sa shaidan yake gaya wa mutum haka, cewa kakka ciyar, kakka talauci, kakka shiga bukata. Ba soyayya ce da nasiha take sawa yake yin haka ba, kamar yadda ka san ɗan uwanka zai maka nasiha dan yana son ka, dan yana son ka ci gaba da amfana da abin da kake. Shaidan ba haka bane, ba wai yana son ka ci gaba da zama mai wadata bane, ka ci gaba da zama mai akwai. A'a, shi ai ba abin da ma yake so ya ganka a cikinsa irin talauci. Shi shaidan ai yana son ya ganka ka talauci, kana cikin tsananin bukata. Shi yasa lokacin da zai yi maka alkawarin talauci ko ya yi maka ya tsoratar da kai talauci, ya umarce ka da rowa, so yake ka fada cikin fushin Allah subhanahu wataala, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala kai kuma ya damƙe ka ya hana maka, ƙarshe ka dawo talaka fitik, ka dawo baka da shi cikin bukata mai tsanani, shi kuma ya koma yi dariya. Kaga ashe kenan abin da yake gaya maka ba wai soyayya ce ta sa yake cewa riƙe kayanka don amfanin gobe ba, a'a, yana yin haka ne don ka munana zatanka ga Allah subhanahu wataala, wanda zai sa Ubangiji kuma ya fushi da kai, ya hana maka nan gaba daga cikin baiwarsa. Amma shi Ubangiji subhanahu wataala alkawari yake yi wa bawansa na gafarar zunubansa, alkawari na musamman. Ana an yi tanwinin kalmar magfira, shi wallahu ya'idukum magfiratan, ay magfiratan azima, wannan tanwin ne litta'zim, ce magafara ta musamman, gafara mai girma da zai yi maka. Sannan kuma wa fadlan, zai maka falala, ainihin ya mayar maka da abin da ka rasa, ko ya baka fiye da abin da ka bayar, imma a nan duniya, imma a lahira, imma a nan duniya da lahira. To wannan shine alkawarin da Allah ya yi, wancan kuma shine alkawarin da shaidan ya yi. Don haka marowaci da wanda zai bayar dan Allah, sai kowa ya duba ya ga cikin nan wani alkawari ne ya fi alkhairi, sannan kuma wani mai alkawari ne zai yarda da shi ya gaskata, zai yarda da shaidan ne ya gaskata ya bi shi, ko zai yarda da Allah da yake masa alkawarin magfiratan minhu wa fadlan, ya yarda ya karbi alkawarinsa ya gaskata shi. A Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, wato a ciki yake ce ya zo da faɗi wannan ayar, yake cewa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala zakara wa'ada ash-shaytani wa amrahu ya'muruhum bish-sharri wa yukhawwifuhum min fi'l al-khairi. Shaytan yana yi wa mutane alkawari ko kuma tsoratarwa, sannan yana umartar su da sharri, yana tsoratar da su aikata alkhairi. Yace kuma waɗannan abubuwa guda biyu su ne a dunkule abin da shaidan yake bukata daga ɗan adam, wato ya masa alkawari, ya umarce shi da sharri, sannan kuma ya tsoratar da shi aikata alkhairi, ya sa shi aikata sharri, ya tsoratar da shi aikata alkhairi. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu waɗanda da su ne shaidan yake samu ya farauci ɗan adam. To in ya tsoratar da shi, malai ce idan ya tsoratar da shi aikata alkhairi, to sai ya fasa yin alkhairin. Idan kuma ya umarce shi da aikata mummunan abu, To sai ya ƙawata masa aikata wannan mummunan abin har sai ya ga ya aikata. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kirawo wannan tsoratarwar da cewa wa'ad. In za mu kula cewa Allah subhanahu wata'ala ya cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, yana muku alkawari. Tsoratarwa ce, amma Allah ya kira ta alkawari saboda abin da shaidan yake riya maka cewa to yanzu in dai har zaka riƙa bayarwa to ka jira, kamar yadda in an yi ma alkawari ai jira kake, kamar ya ce to ka jira ka ga talaucin da zai same ka, ba dai kana ta ɗauka kana bayarwa ba, to ka jira za ka gani. Shi yasa aka kira abin nan alwa'd. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma alkawarinsa shine alkawarin da'a da bawa zai yi wa Ubangiji ya bi umarninsa, da kuma gafara da falala da zai bashi. Almaghfira ta ƙunshi kare bawa daga dukkan wani sharri, ta ƙunshi kare bawa daga dukkan wani sharri. Fadl kuma ya ƙunshi bawa dukkan wani alkhairi. Akwai hadisi na Abdullahi dan Mas'ud wanda Tirmidhi ya ruwaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sahihi shine hadisi ne mawqufi akan Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa inna lil malaki bi qalbi ibn adam lamma wa lish shaytani lamma. Mala'ika da Allah subhanahu wata'ala yake hada shi da dan adam, to yana da abin da yake sanya wa dan adam a zuciyarsa na saƙe-saƙen alkhairi. Shi ma shaiɗan yana da abin da yake saƙa wa ɗan adam a zuciyarsa na sharri. Mala'ika ya saƙa masa alkhairi, shi kuma shaiɗan ya saƙa masa sharri. Falammatul malaki i'adun bil khairi wa tasdiqun bil wa'd. Yace saƙe-saƙen da mala'ika yake sanya wa ɗan adam shine yana masa alkawarin alkhairi, yana sa shi aikin alkhairi domin ya samu alkhairi nan gaba, sannan kuma yana sa shi ya gaskata da alkawarin Allah subhanahu wata'ala da duk wani abu da Allah ya labarta masa na cewa in yayi kaza, in yayi kaza ga sakamako mai kyau da zai samu. To shedan yakan sa masa ya ji abin da ake gaya masa gaskiya ne. Shi kuma lammatu shaitan, saƙe-saƙen shaitan, shi kuma i'adun bi sharri, kullum zai riƙa tsoratar da kai, zai riƙa ɗora ka akan abin da yake sharri ne. Sannan wa takdhibun bil wa'd, saka ka riƙa ƙaryata abin da ake gaya maka na sakamako, zuciyarka ta riƙa ganin kamar abin da ake gaya maka ɗin nan ba gaskiya ba ne ko ba zai faru ba. Sannan sai ya karanta wannan ayar, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. To shine malai yake cewa wal malaku wash shaytanu yata'aqabani 'ala al-qalbi ta'aqub al-layli wan nahar. Da shaydan da mala'ika haka suke maye gurbin juna akan zuciyar bawa. Yadda ka san dare ya tafi rana ta zo, rana ta tafi dare ya zo, to haka su ma suke musanyan wato kujera a cikin zuciyar bawa. Wani in ji mala yake cewa fa minan nasi man yakunu lailuhu atwala min naharihi. A cikin mutane akwai wanda daransa ya fi ranarsa ya tsawo. Ce yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl. Wani lokaci dare ya fi tsawo, wani lokaci rana ta fi tsawo. Dare ramzi ne na sharri, rana kuma ramzi ne na alkhairi. Duhu ramzi ne na sharri, alama ce ta sharri. Haske kuma alama ce ta alkhairi. Idan ya zanto shaidan yana wakiltar dare, ya zanto kuma darenka ya fi tsawo, to kaga sharrin kenan shi yafi yawa. Idan ya zanto kuma mala'ika shi yake wakiltar haske, kuma ya zama yininka shi yafi tsawo, to kaga alkhairi shi yafi yawa a tare da mutum. Wa minhum man yakunu zamanuhu naharan kullahu, akwai wanda dukkan zamaninsa zai zama yini ne, haske ne. Akwai kuma wanda shi kuma bididdihi, akasinsa, dukkan yininsa gaba ɗaya duhu ne. Yace nasta'izu billahi ta'ala min sharri shaitan, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin shaitan. Sannan ya kamata duk wanda zai ciyar da abin da Allah ya bashi dan Allah, to ya riƙa jin wannan abin a zuciyarsa cewa wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla. Duk wanda zai ɗauki wani abu ya bayar dan Allah, to ya riƙa kawo wannan a ransa cewa Allah subhanahu wata'ala yana muku alkawarin gafara ce ta musamman da wata falala ta musamman. To idan Ubangiji subhanahu wata'ala, idan bawa ya kyautata wa Ubangiji subhanahu wata'ala zato, to Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya gafarta masa zanubansa ya kuma ƙara masa daga falalarsa. Hanya guda biyu ce a nan Allah subhanahu wata'ala yake nuna wa cewa ɗan adam yana da su. Hanyoyi ne guda biyu, ba na uku: hanyar Allah da hanyar shaiɗan.
Hanyar shaitan, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Hanyar Allah, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Saboda haka ko dai mutum ya saurari alkawarin da Allah subhanahu wataala yake masa, ko ya saurari alkawarin da shaitan yake masa. Wanda duk bai bi hanyar Allah ba ya saurari alkawarin Allah, to ya sani hanyar wa yake bi, yana bin hanyar shaitan ne, don babu ta uku. In ya saurari kiran Allah da alkawarinsa, to Allah yake bi. In kuma bai saurari kiran Allah da alkawarinsa ba, to babu wata hanya ta uku sai dai wannan ta shaidan. Saboda haka hanya guda ɗaya ce ta gaskiya, ita ce hanyar da Allah subhanahu wataala ya shar'anta. Duk wanda ba ita ba, to wannan hanyar ta shaidan ce, kuma daga shaidan ne. A daga wannan aya har ila yau za mu fahimci cewa duk wanda zai zanto yana umartar wani ɗan uwansa da rowa, ka san akwai irin waɗannan, su ba za su yi ba, sannan kuma in wani za su yi za su riƙa hana shi cikin mutane. Shi ba zai yi ba, amma kuma in ya ga wani yana yi, to ya dinga taka masa birki kenan. Kafiya jiyan nan fa wannan suka zo ka yau ma kuma ka dinga yi kana duba mutane fa ba a musu haka, ba a musu haka. Ko kafin ma shi ya yi magana, shi ya yi farat, in mai abin yana so ya ce 100,000, shi zai fara da ce 50,000. Ya yi sauri ya ce to za a baka 50,000, shi kenan. Sai shi da yana jin zai ce 100, shi kuma ya sauri ya ce 50,000. To duk wanda zai zama ya amuru shakhsan bil imsak, zai zama yana sa mutum ya riƙa rowa, to wannan shabihun bi shaitan, wanda yayi kama da shaitan. Shaitan ne cikin kamannin mutane, shayatinul insi ne shi. To haka ma wanda zai riƙa umarni da almubazzaranci, wanda shi kuma zai riƙa sa wani nashi ya riƙa kashe kuɗi ba bisa hanyar Allah ba, ya riƙa kashe kuɗi ba inda ake da buƙatar kashe su ba, to shi ma wanda yayi kama da shaitan. Zan ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Haka duk waɗanda suke almubazzaranci ƴan uwan shaitan ne. Allah ce wallahu wasi'un alim, lalle Allah subhanahu wata'ala wasi'un, mai yalwa falala ne. Sifofinsa sifofi ne waɗanda suke da yalwa, kamar sifarsa ta ilimi sifa ce wacce take da yalwa. Ya san wanda ya cancanci falalarsa daga cikinku, ya san wanda bai cancanta ba, ya san wanda ya ciyar da dukiyarsa dan Allah, ya san wanda bai yi dan Allah ba. Don haka kowa yana ƙididdige abin da yake yi, kuma zai saka wa kowa bisa abin da yake sakamakonsa. Ibn al-Qayyim yake cewa ta'ammal kaifa khatama hadhihi al-aya bi hadaini al-ismayn. Lura sosai kaga yadda Allah subhanahu wataala ya rufe wannan aya da sunayensa guda biyu waɗannan, wasi'un alim. Fa innahu wasi'ul ata, Allah mai yalwar kyauta ne, kyautarsa tana da yalwa ƙwarai da gaske. Sannan alimun biman yastahiqqu fadlahu, ya san wane ne ya cancanci falalar Allah. Sannan kuma wa man yastahiqqu adlahu, ya kuma san wa ya cancanci adalcinsa. Fa yu'ti hadha bi fadlihi wa yamna'u hadha bi adlihi, sai ya ba ma wannan da falalarsa, ya hana wannan kuma da adalcinsa. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah ya san komai, babu abin da bai sani ba. Sannan ya ce yu'til hikmata, to yu'til hikmata man yasha, yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, wanda duk aka bashi hikima to haƙiƙa an bashi alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu waɗanda suke wa'azantuwa sai ma'abota hankula. Allah subhanahu wata'ala a baya can ya yi umarni a cikin ayoyin da muka karanta, umarni masu yawa, waɗanda kuma a cikin umarnin nan da ya yi akwai sirrika da yawa, akwai hikimomi da yawa. Waɗannan abubuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar a cikin waɗancan ayoyi na umarni waɗanda suke ƙunshe da hikima da sirri, ba kowa ne ya san su ba, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi, sai wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa baiwa ya ba shi wannan hikima. To yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kashe-kashen masu ciyarwa da dukiyarsu dan Allah, da wanda su ciyar dan Allah, da wanda su ciyar dan su goranta, da wanda za su ciyar dan riya, wanda da waɗanda kuma Za su bayar da dukiyarsu ta hanyar alkhairi, ta hanyoyi daban-daban na alkhairi. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala kuma a nan sai ya faɗi abin da yake ma huwa afdalu min zalika, abin da duk ya fi haka shine hikima da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba wa mutane. Hikima wacce take hikima ce ta ilimi, hikima ce ta sanin yadda mutum zai tafiyar da rayuwarsa ta addini da rayuwarsa ta duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ibn Mas'ud, yana cewa: la hasada illa fi ithnatayn, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahu al-hikma fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Ce babu wanda ya halatta a yi wa hasada, wato ka yi sha'awar kai ma ka zama kana da abin da yake da shi, sai mutane biyu. Su kaɗai ne aka yadda ka yi gibdar ka samu abin da suke da shi. Rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakati fil haqq, ya kuma bashi ikon kashe dukiyarsa ta hanyar gaskiya, to ta hanyar da ta dace. To wannan yana da kyau kai ma ka yi fatan Allah ya maka irin wannan domin kai koyi da shi. Sai mutumin da Allah shi kuma ya bashi hikima, fa huwa yaqdi biha, yana hukunci da wannan hikima kuma yana koyar da mutane wannan hikima. To kaga ashe wannan hikima daidai take da, wato ita ce wani abin da suke tafiya tare da wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya da kuma wanda Allah ya bashi hikima. Wani sai Allah ya bashi dukiyar kuma ya bashi hikimar, ya haɗa masa biyu. Wani Allah ya bashi hikimar, ya bashi abin ya bashi hikimar, ya bashi dukiya ba. Wani ya bashi dukiya bai bashi hikima ba. Wani ya haɗa masa dubin. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.